أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sirri biyu da ke cikin albasa da ayaba. Sirri biyu da ke cikin albasa da ayaba. Wannan wasu sirrika ne a cikinsu wanda idan aka yi amfani da su ta wani nau'in za su ba da abin da ake so, idan aka sarrafa su kuma ta wani nau'in za su ba da abin da ake so ga maza, za su iya ba da abin da ake so ga mata. Amma wannan muna badawa ne akan abin da ya shafi maza. Albasa dai tana taimakawa wajen hankaɗa jini zuwa zuciya. Cin albasa yakan taimaka ma zuciya ta yadda zuciya za ta tace ta, za ta sisita hankaɗa jini zuwa sassan jiki. Domin kun san wato shi jini idan ya daskare ga mutum fa magana ta ƙare. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini. Masu neman ƙarin bayani su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 4:30. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa kuma su tuntuɓe mu ko su yi mana text message, za mu ce su kira mu. Allah shi datar da mu. Wannan fa'ida da muke baku ta albasa, albasa tana da matuƙar muhimmanci. Mutum namiji ya riƙa ɗibarta yana ci ɗanyarta, ko kuma idan za a yi masa wani abu da ya shafi dafa duka ba na miya ba, irin yadda mata suke tsorata ta ɗin nan, bacin abinci ya gama dahuwa sai a yi yanka a watsa a tsorata ta, to a riƙa zuba maka ita ya ci, ka riƙa ci, zai taimaka ma gaɓoɓin jikinka. Duk wani abu da ya shafi kuzari na gwiwoyi ko na gaban jiki, joint joint, ko kai kai shekara 80 ko 85, idan ka ci gaba da mu'amala da albasa za ka ji yadda gaɓoɓinka za su daga ƙwari. Allah ya ji kan iyayenmu. Akwai wani babanmu da ban manta shi, duk abincin da za ka ci zai ci sai ka ga albasa. Yanzu yana an bai mutu ba har yanzu. Na ce Allah ya ji kan bai shi bai mutu ba. Wallahi tafiyar da bawan Allah nan zai yi akan keke, ɗan shekara 40 ma ba zai yi ta ba. Shi ne wanda ake ganin ƙarfin shi ya kammala, kuma har yanzu yana nan. Albasa bai wasa da ita. To sai gashi mu kuma yanzu mun zo mun karanta a karanci. Tana shiga cikin sassan jini, tana fitar da majinar ƙirji, tana wanke mara, tana fitar da majinar kwankwaso. Cin albasa babban uwa uba kuma tana ƙara bi hanyoyin jijiyoyi na jini kamar da na faɗa. Kuma gaban mutum yana ɗaya daga cikin jijiyoyin jikin shi. Ba za ka taɓa samun matsala ga gabanka ba, ko kana da basir ko kana da sanyi. Idan kana cin albasa za ka iya performance ɗin da ake so. Ka riƙa jarabawa. Sannan cin albasa yana hana jini daskarewa a guri ɗaya, ma'ana yana tsinke jini, wanda hakan yana sa jini kewayawa ko'ina a jikin ɗan adam cikin sauri. To kun ji, cikin sauri cin albasa yakan sa jijiyoyin jikinka jini ya ta ba da sako ta yadda ake so, ta yadda za ka yi mu'amala yadda ake so cikin sauri. Wanda shigar jinin cikin zakari akai-akai yana da tasiri wajen ma'amalanta tsakaninka da iyalinka, wanda hakan yake ƙara ƙarfin gaban mutum da kuzari yayin saduwa. Bari mu bakku a nan, sai mu shiga kuma ayaba. Ayaba, masana magani sun tabbatar da cewa masu inganci ne. Cin ayaba yana da inganci, yana da ingancin gyara zuciya da kuma lafiyarta. Sannan da dama takan ƙara girman gaban mutum cikin sauri. Ayaba tana da sinadarai masu ɗumbin yawa wanda ke ba da kariya ga cututtukan da suke yawo a cikin zuciyar mutum da jijiyoyin mutum da jinin mutum.
Shi yasa wani bidiyo da na baku na wani karatu nake cewa duk mutumin da yake so ya samu kuzari yayin saduwa, ko da yana da wata lalura, to ya karyi ayaba kamar ƙwaya biyu ko uku ya ci, minti 30 tsakani ya je ya saduwa aure da iyalin shi. Za a ga abin mamaki. Ka gwada gobe, gobe ka gwada. Kuma ba ana nufin wai a'a kai sau ɗaya shi ke, a'a, za ka sabunta ne. An fahimta? Ba wai da ka an ce yanzu ka gwada shi kenan ka tsinci ayaba guda uku kawai ka ci shikenan ka je ba wani tasiri, ka ce ta ban ji komai ba. A'a, gobe ka yi, jibi ka yi, ka ci gaba da shi kamar sati 3 kana yi, ka ga me zai faru. Allah ya datar da mu. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da mutane su ma su. Kar a manta da subscribe da share da comment. Fa'idoji ne guda biyu da sirrika guda biyu ga namiji. Allah ya datar da mu. Muna muku fatan alkhairi.